Menene hadisi? Hadisin ka lura malamai sun gama komai. Su ne kaulu. Duk abin da ya manzala tun da aka aike shi. Ko da 'yan tatsini na sun ce mun ce manzala kafin aiko shi manganarsa da bayan aiko shi saboda sharri. Kauli manzala faɗansa yi a bari.
Furta da baki.
Eh, ice a yi a bari. Da zance a jini ba zancen wani abu ba na a cikin abin da ya shafi addini. Shi manzala ba shi da wani abin da ke faran ba addini ba. In ka ga ɓangaren ma nasiha ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kauli abin da yake fada a yi haka, a yi raka'atain fajir, a yi raka biyu, a yi sallar duha. Yi sallar duha baya cikin Qur'ani. Ina fata an gane kiyam layl ga surorin da zaka yi. Ga abin da ake yi, yadda yake siffar sallah, yadda yake kuka. To duk waɗannan abubuwan da ake nakala mana da akhlakinsa, kyautansa, da yafiyansa, da tausayinsa, da yadda yake mu'amala da abokanan da adawa, da duk abin da yake sadda haji, in dai faɗa kaulinsa da fi'ilinsa, kaulinsa da fi'ilinsa, fi'ilinsa shine duk ayyukan da ya yi, da kuma an yi abu ya shiru bai ce komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubuwa nawa kenan?
Uku.
Maganansa, aikinsa, shiru kayi abu ya gan ya yi shiru bai ci maka wannan haram ko halal ba ne.
Biyu.
Ya maka shiru. Waɗannan abubuwan ya shafi rayuwarsa baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sahabansa shi ake kira hadisi.